Wannan dare babu cewar an so ka cika cikinka, ko kuma in baka cika cikinka a wannan daren ba za a cika maka ranar lahira da wuta. Wannan ƙarya ne, babu a cikin karatu. Na biyu, cewar a wannan dare ana so ko a wannan rana ana so a yalwata wa iyalai, wasu ma suke cewa a yalwata ma iyalai fiye da yalwatawar ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah. Wannan magana bid'a ce ta zalunci, balle aiki da ita, domin ita ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah hadisai ingantattu ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a bar al'ummar musulmi su ci su sha su yi ambaton Allah, al'ummar musulmi su yalwatu, al'ummar musulmi su yi sadakoki na musamman musamman a ainihin ranar ƙaramar sallah. Babu inda haka ya zo a cikin hadisi tabbatacce daga Annabi cewa man wasa ala iyalihi wasa Allahu alaihi sa'ira sanatihi. Wannan hadisi batil ne, mummunan hadisi ne, bai halatta aiki da shi ba. So babu wani cefane na musamman a ranar Ashura saboda cefanen Ashura. Babu wani sanya tozali na musamman. Waɗannan dai hadisan ƙarya ne kaf. Ku duba su a cikin littafin Al-Mawdu'atul Kubra, Al-Imamu Abdurrahman ibn al-Jawzi ya zazzage su kaf, ya bayyana ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu karatun littattafan fiqhu da sharhohinsu, muna faɗakar da ku, mu ne muku nasiha, musamman a nan garin Malam Yahuza, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta littafi Fathul Jawad, sharhi ne na Askari, da ya zo daidai wannan wurin ya tsawaita wajen bayanin cewa a yi tozali na musamman, a yi ƙunshi na musamman, a sa turare na musamman, a yi ɗinke-ɗinke da hidindimu na musamman a ranar Ashura. Allah ya gafarta Malam Yahuza, waɗannan maganganun kuskure ne don ba su tabbata daga Annabi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.